Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi. Akwai tattaunawa idan har an gama shan shayi.
Gara da aka bunƙasa wannan wurin, yanzu baka ga kowa komai na tafiya da ya kamata ba? Amfanin daman ilimin kenan, ba wani abu ba.
Assalamu alaikum.
Mutum. A'a, gayu. Me ke faruwa na ganka sai wani tunani kake ne, lafiya dai?
Wallahi Nasara, tunani kawai nake yi idan mun yi aure da Jamila irin rayuwar da za mu yi.
Wai kai gayu, wai 'yan kwanakin nan me yake yawan damun ka ne? Sai ga kana ta sambatu kai kaɗai.
Malam Habu, ka bari kawai, ba za ka gane ba. Ni na san kawai abin da nake ji a zuciyata.
To kai yanzu idan na fahimce ka, kana nufin ka haƙura da Khadija da Amira ka dawo gurin Jamila kenan.
Eh to, ni wallahi na ma rasa ya zan yi ne. Amma wai ba na ji an ce mutum zai iya auren 'yan uwan juna ba? Kamar misali Khadija da Amira da kuma Jamila da Amira?
Gayu kenan. Wannan ita ce madogararka? Shi yasa kake jin cewa zaka iya auren 'yan uwan juna?
Yanzu idan haka ne, an ji za ka iya auren 'yan uwa tsakanin Jamila da Amira da ita kanta Khadija, wacce da wacce za ka zaɓa ka aura daga ciki?
Yauwa, ai shine ni ma ban ma abin nan ba nake so da Allah ku dan ban shawara.
Kai, gayu kenan. Wallahi gayu ka rena mana wayo. Wai kalle mu wai mu baka shawara. Sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Ah, to Nasara, ai ƙaramin yaron ne. Mutumin da zai tunani irin na ƙananan yara ya ce wai zai auri 'yan uwa guda biyu a lokaci guda. Eh? To barkaci ba ma bai guda ɗaya, guda biyu yake so, ko ba shi da kuɗin da zai aura. A ƙaddara ma za a aura masa, ina yake da kuɗin da zai aure biyu? Ko ɗayar ma ba zai iya aure ba.
Me kake nufi da ba zan iya auren mace ɗaya ba ballantana biyu?
Abin da nake nufi baka da ko sisi sai ƙarya da ta kama ciki.
A to kaga Malam Habu, mu bar wannan magana kawai a batta a nan kada raina ya ɓaci.
A to ran naka ya ɓaci man, in ya ɓaci sai me?
Malam Habu.
Na.
Ka mu tsaya iya nan, ka ja girman ka wallahi. Kaga abu ya wuce lafiya lau kana nema ka dawo da shi. Ka ja girman ka.
To na ji, Allah ya baka haƙuri. Ka je Allah ya aura ma duk wacce ma kake so ka aura.
Wallahi ba amin ba. Wannan gayu ina zai kai mata biyu?
To ban da abinka Amadu, wannan ne zai iya riƙe mace ɗaya? To ina ma ya ga kuɗin? Muƙaddara ma ya auri mace ɗayan, ta yaya zai iya riƙe ta?
Nasara, ka gaya musu ni ba sa'ansu ba ne, su daina min irin wannan abu.
Kunga, da Allah tunda dai ya nuna baya son wannan abun, ku bar shi mana. Ku dai abin da nake so da ku, ku taya shi da addu'a ya samu wasu maƙudan kuɗi ya auri Amira, ba shikenan ba?
Shine magana Nasara. Mai baƙin ciki ya je ya baƙin cikinsa, baƙin ciki ya kashe shi. Allah wallahi, yawwa.
A'a, kai.
Banza. Ya. Lafiya lau.
Kai, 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 Amadu. Wani yaro wallahi ya ci kai. Wa alaikum salam.
Barkanku da safiya.
Yawwa, barka dai. Hankali. Kai, sannu. Kai.
Ya ake ciki?
Na shigo na ga kuna ta dariya kuna kallon mutumin Me ya faru ne?
To.
To kai har wani abun mamaki ne? Halin nasa ya gwada mana ai.
In ban da abinka Amadu, ai ya canza. Yanzu ai ba gayin da ba ne ba.
Ab, to kai banda abinka Isa, ina ka taba jin an ce mahaukaci ya warke gaba ɗaya?
Malam Habu.
Na.
Wai nawa ne kuɗinka a hannuna ne?
4,600.
Kai, aba Malam Habu. Yaushe har bashin da kake bi na ya kai naira 4,600?
To ko ba haka lissafin yake ba? Kai ya naka lissafin yake?
Yanzu ne ga 3,000. In so ka sake lissafi.
Ta. O to baka dana lissafin ba kenan. To kai ya naka lissafin yake, gaya min.
Ka san sha'anin kasuwa ne yanzu sai a hankali.
To shikenan, yanzu yaushe zaka cika sauran kuɗin?
Malam Habu kenan, Malam Habu ba dama. Ai zan biya ka.
Ya zama bashi kenan. Nasara, kalla, Amadu, ku zame min shaida. Kun ji ya ce in ya samu zai biya ni. Kada ya zo in gaya masa adadin kuɗin ya kuma musa. Ku shaida, ku zama shaidu.
A Nasara, wai ku kana da labarin cewa da ciyaman da advisor sun je sun samu su Khadija akan wai da ƙarfi da yaji sai sun sa su cikin siyasa?
Ba ni da labari wallahi, yaushe aka yi haka?
Kai, jiya da daddare nake jin labari wai sun je sun same su akan cewa ciyaman zai ƙara fitowa takara. Saboda haka ana buƙatar wannan ƙungiyar tata ta wayo da al'umma kai da kuma waɗanda suka koyi social media a gurinta da su zo su haɗu gaba ɗayansu su mara musu ba domin taya su kamfen.
Amma ita me ta ce musu?
Amsar da ta saba bayarwa ita ta ƙara faɗa musu cewa su ba 'yan siyasa ba ne ba. Kai in taƙaice muku labari ma, matakin da Khadijan ta ɗauka ya fusata tsohon kwamishina, yanzu haka ya fara musu barazana.
Ai Isa, bari ka ji na gaya ma, kunnen jaki bai isa ya ba kura tsoro ba. Wannan kawai borin kunya ce.
Wai ni me yasa 'yan siyasan nan kamar macizai suke ne? Ba sa taɓa yin ramin kansu.
To Nasara, ai ba su wani abin arziki ba, har da zai fishe su wani abu da za su yi gadara ma da shi.
Ni ka san kallon da nake wasu ciyaman? Tururuwar da ta so lalacewa ne, kawai sai ga ta fara fuka-fuki. Su a tunaninsu, ko kuma in ce lissafinsu ya riga ya ƙwace, faɗuwarsu ta zo, saboda haka mafita suke nema ta kowane hali.
Gaskiya ne Amadu, amma wallahi sun makara da sai yanzu suka fahimci ma matsalolinsu. Ba inda za su je. Na rantse maka da Allah, ka rubuta ka aje. Insha Allah sai sun ga ƙarshen su.
Gaskiya dai to wannan ba dabara ba ce. Saboda ya kamata duk wani ɗan siyasa yana da dabaru da kuma wasu hanyoyi nasa na ƙashin kansa na cin zaɓe.
Gaskiya ne, ba iya kafa wasu ƙungiyoyi ƙahon zuƙa a kan su taya shi yaƙin neman zaɓe ba.
To idan ma dai ana yi, ai ba daidai ba ne wallahi. Kai ni fa babban abin da ya ɓata min rai, wai da suka ce wai wannan ƙungiyar ta Khadija, wai ta ma ba dan Allah ta ƙirƙire ta ba, ta ƙirƙire ta ne kawai saboda cimma wata manufa tata.
To ba ga ƙudurin Khadijan ba, ta tara mata, ta koyar da su abubuwa, ta wayar musu da kai. Yanzu ba gashi nan sun tsaya da kafansu ba, kuma ana cin moriyar abin.
To kai Nasara, ai ba wai iya matan ba, har da mazajen ma.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.